Bari mu duba manufar Allah da ya bayyana ta cikin Zabura da kuma Annabawa. Menene Allah ya bayyana a cikin Zabura da kuma Annabawa? Domin mu sami fahimta, ya kamata mu duba, mu karanta domin mu ji menene Ubangiji Allah ya yi cikin Zabura. Za mu duba cikin Zabura 67 aya 1 da 2 ta ce, "Ka yi mani jinƙai, ya Allah, ka sa mana albarka, ka dube mu da idon rahama, domin dukkan duniya ta san nufinka, dukkan sauran al'umma kuma su san cetonka." Wannan ita ce kuka da mai Zabura ya yi ga Ubangiji Allah domin jinƙan Allah. Albarkar da Allah ya ce ya yi musu jinƙai domin dukkan duniya, wannan cikin shirin Ubangiji Allah ne, da ya nuna cewa zai yi ma Isra'ila jinƙai, kuma za su samu wannan albarka ta sanadiyyar albarkansu. Sauran jama'a za su samu wannan albarka. Ubangiji Allah ya bayyana wannan a cikin Zabura, wanda ya nuna da cewa hanyar Allah zai sanu a dukkan ƙasashe. Banda haka, ceton Allah zai sanu a dukkan ƙasashe. Hanyar Allah, duk mutumin da ke so ya kai ga nasara a cikin rayuwa, so ya tafiya a bisa hanyar Allah. Ƙaƙa za ka yi tafiya bisa hanyar Allah? Sai ka san shi. Duk mutumin da ke so ya kai ga nasara, dole ne ka samu ceton Allah. Ceton Allah kuma Allah ya bayyana shi, shirin shi zuwa ga Isra'ilawa, wanda ya bayyana wannan shiri. So amma bari mu duba a cikin littafin Ishaya Sura 42 aya 1. Ubangiji ya ce, "Ga bawana wanda na ƙarfafa, wanda na zaɓa, wanda nake jin daɗinsa, na cika shi da ikona, zai kuwa kawo shari'ar gaskiya ga dukkan al'ummai." A wannan shiri na Ubangiji Allah wanda Allah ya bayyana ga Zabura, ya kuma bayyana shi ga annabawa, Ubangiji Allah yana bayyana shirinsa game da ‘yan Adam, wanda zai albarkace su ta wurin bawansa. Bawansa ɗin nan Annabi Isa ne, Yesu Almasihu, ɗan Allah, wanda shi ne mai ceton duniya, wanda Allah ya tabbatar da cewa shirinsa zai tabbata ta hannunsa, zai kawo adalci ga dukkan al'ummai. Wannan bawansa, Yesu Almasihu, shi ne zai kawo adalci ga dukkan al'ummai. Adalci na samuwa ne ta wurin Allah. Dole ne mu yi tafiya tare da shi, mu bi tafarkinsa. Idan Allah ya zaɓi wannan bawa, waɗanne abubuwa guda biyu ne za su tabbata ga Isra'ila a matsayinta na al'umma? Na ɗaya, a cikin littafin Ishaya Sura 42 ɗin nan aya ta 6, doka ga mutanen Isra'ila. Doka ce ga mutanen Isra'ila. Wato dokokin Allah, Allah zai bayar da su ta wurin Isra'ila. Na biyu, haske ga al'umma. Isra'ila za ta zama haske ga sauran ƙasashe. Mutane za su fahimci shirin Ubangiji Allah, domin ita ce al'umma wanda ya zaɓa domin ya albarkaci sauran mutane. Hallelujah! Allah ya isa yabo. Allah ya cancanci mu bauta masa. Ba domin komai ba, idan muka karanta a Ishaya nan Sura 43 a aya ta 10, za mu gane da cewa Isra'ila za su zama shaidunsa. Isra'ila za su zama bayinsa. Idan ka zama bawa, za ka yi bawa baya yin komai baici da shirin ubangidansa. Bayinsa a matsayin bayinsa ya kamata su yi masa biyayya a cikin dukkan komai, su yi tafiya tare da shi. Allah ya lissafta waɗansu hanyoyi da suke da muhimmanci ga Isra'ila domin su fahimci shirinsa zuwa gaba gare su. A Ishaya ɗin nan da muka karanta su muka duba Sura 43 a aya ta 10, Ubangiji Allah hanyoyi guda uku Allah ya nuna. Na ɗaya, domin sani. Kafin mu gane da shirin Allah ga rayuwarmu, muna buƙata mu sani.
Sani yana da muhimmanci a cikin rayuwar almajiri, a cikin rayuwar mabiyan Allah. Banda haka, abu na biyu, muna buƙata mu ba da gaskiya. Bangaskiya. Ba mu taɓa ganin Allah ba, amma maganarsa tana koya mana da cewa mu gaskanta da shi. Gaskantawa da Ubangiji Allah zai taimake mu. Sa'ilin nan abu na uku a cikin wannan aya yana nuna mana da cewa mu fahimce shi. Za mu fahimta, wato fahimta, Isra'ila za ta fahimta babu wani Allah bai ce Ubangiji Allah mai rai, wanda yake shi ne Allah ɗaya, babu kamarsa, ba shi da wanda za a iya kwatanta shi da shi. So Ubangiji Allah ya biɗi Isra'ila domin su yi girma a cikin tafarkinka. ‘Yan uwa masu bi, rayuwarmu na yau da kullum yana buƙatan dogaro ga Ubangiji Allah. Amma bari mu duba menene Ubangiji Allah yake ƙoƙarin bayyana wa Isra'ila. Saboda waɗanne dalilai guda biyu ne mutane da dama za su tafi zuwa dutsen Allah, domin Allah ya ce zai keɓe su, zai mai da su zaɓaɓɓiyar ƙasa wanda kowa zai yi sha'awarsu, kowa zai yi marmarin Isra'ila kuma ya kasance wurin. Domin ya nuna mana abubuwan nan guda biyu shine domin ya koya masa hanyoyinsa. Me dalilin da ya sa mutane za su je wurin? Domin su koyi hanyoyin Ubangiji Allah, su koyi tafarkin Ubangiji Allah, domin su yi tafiya bisa ga menene? Bisa ga hanyarsa. Idan mun koyi tafarkin Ubangiji Allah, muna buƙata mu yi tafiya bisa ga nufin Allah. Mai sauraro, yaya rayuwarka take? Yaya kake kallon Ubangiji? Ko ka gane da shirin Allah game da rayuwarka? Kamar yadda Allah ya bayyana ta ga Ibrahim, ya bayyana ta ga Musa, ‘ya'yan Isra'ila, ya bayyana ta a cikin Zabura da kuma annabawa. Mu gane da cewa shirin Allah mai kyau ne kuma muna buƙata mu yi tafiya tare da shi. Domin mu yi tafiya tare da shi cikin dokoki da ya bayar, mu yi biyayya da maganar Ubangiji Allah. Wannan ita ce jan hankali da Ubangiji Allah ya yi wa Isra'ila. A bisa littafin Ishaya Sura 2 a aya ta 3, idan muka duba za mu fahimci wannan. ‘Yan uwa, ina son kafin mu gama wannan sashi, akwai ayar da nake so mu karanta cikin Ishaya a Sura 60 aya ta 2. Ishaya Sura 60 aya ta 2. Duhu zai rufe sauran al'umma, amma hasken Ubangiji zai haskaka a kanki, ɗaukakarsa za ta kasance tare da ke. Ubangiji Allah yana magana da Isra'ila, babban birni na Urushalima, mabiyansa, ya nuna masa da cewa wannan su sani da cewa duhu zai kewaye sauran al'umma domin ba su riga sun san shirin Allah game da rayuwarsu ba. Wanda bai riga ya sadu da Allah, da shirin Allah ba, yana rayuwa ne cikin duhu. Amma ya ce Isra'ila za ta kasance haske ga dukkan sauran al'umma, domin Ubangiji Allah zai bayyana ɗaukakarsa za ta kasance cikin Isra'ila. ‘Yan uwa, cikin wannan wuri da muka karanta, zai miƙa bisanta da kuma ɗaukakarsa za ta kasance bisa dukkan sauran waɗansu al'umma. Yaya rayuwarmu? Ubangiji Allah ya zaɓi wannan al'umma domin ta zama haske ga dukkan sauran mutane. Al'ummai za su zo wurin haskenki, sarakuna za su biɗi wannan haske domin su yi tafiya a cikinta. Al'umman duniya, kowa zai marmarin wannan haske. Babu wanda yake cikin duhu zai so ya ci gaba da tafiya cikin duhu. Inda haske yake, nan ne mutane za su biɗa. Allah ya ce, "Na zaɓi wannan al'umma domin ta zama haske ga duniya." Kan mu manta, wannan alkawari ya fara da Ibrahim, da yaransa Ishaku, da jikansa Yakubu, wanda Allah ya tabbatar da shi ta wurin Musa, har ya zama sanadiyan albarka ga dukkan duniya. Ubangiji Allah yana buƙata Isra'ila ta zama priest ga sauran al'ummai domin su bayinsa ne. Domin haka, muna buƙata mu yi tafiya a cikin gaskiya. Muna buƙata mu yi tafiya a cikin tafarkin Allah domin nasarar da Allah yake yi da shirin da yake yi domin mu ya tabbata. Menene abin da sauran al'umma za su ce wa Yahudawa? Ubangiji Allah ya nuna da cewa Bari mu tafi tare da kai domin mu ji Allah, domin mun ji Allah yana tare da kai. Sabili da abin da Allah ya yi ga sauran al'ummar Isra'ila, mutane za su so su yi tafiya tare da ita. Mutane za su gane da cewa Allah yana tare da Isra'ila. Idan rayuwarka ka miƙa shi a hanyar da ke daidai, ina so in tabbatar maka da cewa mutane za ka janyo mutane zuwa gare ka. Wannan alkawari bai kasance kaɗai da Isra'ila ba. Alkawarin nan yana nan har ya zuwa yau ga mu da muke mabiyan Annabi Isa. Mu da muka gaskanta da Yesu Almasihu. Yesu Almasihu ya ce albarka ta tabbata ga waɗanda ba su gani ba amma sun gaskanta. Shin ka gaskanta da shirin Allah? Idan ka gaskanta da shirin Allah, wannan shiri zai tabbata cikin rayuwarka. Ka ba da gaskiya ga Allah, kana buƙatan yin biyayya. Ka ba da gaskiya ga Allah, kana so ka yi tafiya cikin tafarkinsa. Domin maganar Ubangiji Allah ta nuna mana cikin Mai Hadisi a Sura ta 12 aya 13 zuwa 14 ya nuna da cewa ƙarshen dukkan abu shine mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye umarninsa. Ɗan uwa, idan rayuwarka ba ta cike da tsoron Allah, ba ka biyayya da muryar Ubangiji Allah, babu yadda za ka yi girma cikin shirin Allah. Shirin Allah mai kyau ne ga 'ya'yan Allah. Shirin Allah mai kyau ne ga waɗanda suka ba da gaskiya. Annabi Ibrahim ya ba da gaskiya, Ubangiji Allah ya tabbatar da shirinsa. Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan shiri ba don komai ba, domin Allah mai aje alkawari ne. Allah baya saba alkawarinsa. Sai dai mu mu saba alkawarin Allah, amma alkawarin Allah tabbatacce ne ga dukkan waɗanda suka ba da gaskiya gare shi. Roƙona da fata a matsayinka na almajiri cikin Ubangiji Allah, ka yi tafiya a hanyar da ke daidai, ka yi biyayya da umarninsa. Ubangiji Allah zai ci gaba da bayyana shirinsa ga mutane waɗanda suke biyayya da shi. Roƙona da fatana a wannan bincike na muhimmancin shirin Allah, a bincike na 12, mun ga abin da Ubangiji Allah ya yi ta wurin Ibrahim da Isra'ila da kuma annabawa da Zabura. So ina so idan Ubangiji Allah ya kai mu a bincike na 13, za mu duba hanyoyin da Ubangiji Allah ya shirya domin ‘ya'yansa na kai ga nasara. Ubangiji Allah ya taimake mu. Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa mu yi tafiya a cikin tafarkinsa domin ɗaukakan sunansa. Bari mu yi addu'a. Allah Maɗaukaki, mun gode maka domin saƙon maganarka da muka ji. Mu ba za mu iya ba idan ba tare da kai ba. Mun gane da cewa da ka halicci duniya baka bar ta kara zube ba, amma kana da kyakkyawan shiri game da ‘yan Adam, kuma ka bayyana wannan shiri ga bawanka Ibrahim har ya zuwa ga annabawa da Zabura. Ubangiji Allah, muna ce maka mun gode domin shirinka bai canja ba. Waɗanda suka ba da gaskiya gare ka, ka ce ka ba su iko su zama ‘ya'yan Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara mana fahimta, ka ba mu iko mu yi tafiya cikin tafarkinka. Mun gode domin ka ji mu, mun gode domin masu sauraro. Na roƙo Ubangiji za ka sa masa albarka. Mun gode domin za ka yi fiye da yadda muka roƙe ka, albarkacin Yesu Kiristi, Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Wassalam.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki Don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin Almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.